نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. معاشر الإخوة الكرام, إخوتي الأحباء في الله أهل السنة والجماعة, أحييكم بتحية الإسلام, تحية من عند الله مباركة طيبة, تحية أهل الجنة, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan mun idar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun shaida mun tabbatar babu wani abin kadaitawa da bauta, babu wani abin da ya cancanci bauta akan gaskiya kuma bayan shi Allah. Shi kaɗai bai da abokin tarayya a cikin allantakansa, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Mun shaida mun tabbatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci mai yawa ga manzon Allah da iyalan manzon Allah da sahabban manzon Allah da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ubangiji Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwa akan wannan aqidan, mu mutu kan aqidan sunna.
Amin. Amin. Amin.
Allah kai ne Allah, ka sa ranar mutuwar mu Allah ka sa mu mutu hannu Ahlus sunna, ba don kobi ba, don su tabbatar mun da wato sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Amin.
Ubangiji Allah kiyama ka tada mu a cikin tawaga ayari na Ahlus sunna, ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad, muna ƙarƙashin tutan manzon Allah.
Amin.
Manzon Allah ya muna jagoranci mu samu shiga gidan aljanna.
Amin.
Ubangiji Allah kai ne Allah, ka tabbatar mu da wanga lamari.
Amin.
Allah kai ne Allah, ka muna haka. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah wanda kaddara saduwan mu a cikin wanga yammaci, wanga dare mai albarka, dare kenan na Laraba, wanda yake muna cikin watan Rabi'ul Akhir, shi ma yana da kwana ɗaya ɗaya 26, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da shekara 1438, 1438 years. Miladiyan Annabi Isa shi ma yana da shekara 2017. Muna cikin watan January, January na da kwana daidai 24. Bayan Allah, wanga lokaci sai ya kafa mana shaida gobe kiyama gaban Allah.
Insha Allah.
Abinda Allah muke roƙonka cikin wanga lokaci shine na farko, Allah ka ba mu ikhlas.
Amin.
Sa'annan biyu, Ubangiji Allah ka sa duk abin da za mu yi, mu yi shi a bisa ga karanta sunnan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah, kurakuranmu Allah ka yafi.
Amin.
Wanda muka yi ba mu yi daidai ba, ko duk inda muka yi kuskure, to gajiyawanmu ne, Ubangiji Allah ka yafe muna.
Amin.
Inda kuma muka yi daidai ba iyawanmu ba ne, daga Allah ne, Allah ka saka muna shi a cikin mizani.
Amin.
Yau ga munan cikin karatunmu ba mu gushe ba, muna tare da karatunmu na almar'atu salihah. Manzo Allah ya ce ad-dunya mata' wa khairu mata'iha imra'atun salihah. Duniya mata', in an ce mata' shine morewa da jin daɗi. Amma yana da sharati in ji manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Yake wa khairu mata'iha imra'atun salihah. Mafi alkhairin jin daɗin duniya shine da na mace ƙwarai. Macin ƙwarai, mace nagari wanda yake ta hadu game da sanin Allah, Ta hadu game da sanin sunnonin manzon Allah, ta hadu ga tarbiyya wanda yake na al'ada wanda yake ya dace da musulunci. Wanga ita ce almar'atu salihah. Manzon Allah ce ba a more duniya sai ga irin wanga mace. Kan haka bayan Allah mun ɗauko karatu muka yi bayanin siffofin almar'atu salihah, muka yi bayanin siffofin almar'a as-sayyi'a. Muka cika bayani jiya ko kuma wancan sati, sai kuma yau ga muna cikin almar'atu salihah. Yau za mu yi wani maudu'i ƙarƙashin almar'atu salihah wanda yake ina fatan ƙarshen wanga karatun kenan da ikon Allah. Ina fata Ubangiji kuma Allah ba mu sa'a.
Amin.
Shine yaya almar'atu salihah ko kuwa yaya mace za ta iya ta samu soyayyar mijinta. Wani hanya? Domin mace matan takanki ba ki zama mace, ba a kiranki mace sai lokacin da aka wayi gari mijinki ba wanda yake mutuntawa sai ke. Lokacin nan sunanki na mace. Mijinki a wayi gari ba wanda yake so ki ce ke, lokacin za a ce miki mace.
Sise.
To yana da hanya na mace a wayi gari mijinta na son ta, kowane magana zai ta ya biyu sunan matan shi, bai ji bai gani shi ita. To wani hanya ake bi a samu wannan? Yau karatun mu kenan.
Sise.
Kan haka bayan Allah ƙarƙashin almar'atu salihah yau za mu yi hadin gambiza.
Mm.
Shi yasa wanga karatun mun ya musami almar'atu salihah da kuma hadin gambiza. Domin abin da yasa nake hadin gambiza, za mu debo nan mu debo can mu hahada, don ba hali guda ba ne, halaye kewa ne da su ga musannan na mace ta wayi gari ba abin da mijinta ke so kamar ita.
Mm.
Domin mace ke lamarin gidanki ke hannunki, in kina son gidanki ya kyau ya yi kyau, in kina son gidanki ya bata ya bata. Shi yasa lamarin na hannunki. To amma mafi yawa bayan Allah mu yi bayani, manzo Allah ya ce wai ba wani abin da yake muke nema a cikin sunnan shi da ba mu samu, ko da muke nema. Hatta almar'atu salihah, in kina son ki zama macen ƙwarai, in ka shiga cikin sunnan manzo Allah kin zama macen ƙwarai. Shi yasa muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya taimaka muna a cikin wannan maudu'i.
Amin.
Almar'atu salihah ya za ta yi koko ya na macen kuma shi zaki ki samu soyayya mijinki? Malamin boka zai taimaka miki?
Mm.
Domin waɗansu matan na ganin zai yi wurin malamin boka ne,
Na'am.
mun gane ko a'a akwai wani dabara ko wani rubuce-rubuce ko laya ko guru ko a ji wani hadi a doki al'adar mace a gama da abubuwa a kawo a dafa abinci. Wannan duka wanga duka guba ne, zai kashe mijinki ne. Wani ma ran da kika sa mai al'adan ya ci, ranar zaki sha wani mari ki ji kama miki light off.
Sise.
Wata ba ta shan duka sai ran da ta fito wurin malamin bokan ma.
Mm.
In ta zo ta ce malam ai ga abin da aka min, she ce to da zaki je gidan ya aka yi? In kina bayani yanzu yana neman karya yayi kenan, yana neman karya yayi. A maganin an hada shi yanda na faɗi. Da kika shiga gida da wani kafa kika shiga, da kin ce da dama she ce ya faci shi da hagu.
Mm.
In kika ce da hagu she ce da dama ya kamata.
Sise.
Ko kuma abincin nan cikin me kika dafa, da kin ce tukunya ce cikin silba ne.
Sise.
To kaga dama shi makaryaci ne. Shi yasa yau za mu gane malamin boka ke yi ko dai a'a ke da kanki ke ne malamin bokan kanki. Malamin boka bai yi miki komi.
Sama.
Ina tune akwai wani maganan da malamin mu ya koro mana lokacin muna yara kanana. Malam Sheikh Abdulrahman wanda muke kira Malam Peter, Ubangiji Allah ya ji kansa, ya shigo yana muna nasiha lokacin muna taliban makaranta Nurul Amin, sai yake ba mu labarin wata na mace. Wanga bauyan Allah ga mijinta take neman soyayyen shi, a wayi gari bai son kowa, a wayi gari bai neman kara mata mace, a wayi gari duk abin da ta faɗi da shi zai aiki. Sai ta je wurin malamin boka. Da ta je wurin wani malami aka nuna mata wanga malamin yana ƙoƙari, sai ta tafi wurinsa. Da zuwan shi malamin ya ce mata ya mata aiki, ya mata aiki, amma aikin yana da sharati. Abinda za a hada a yi wannan aikin shine nonon macen zaki,
Sise.
na mace zaki nononta shi ya kamata a samu a yi hadi, sannan a samu hankali da soyayyen mijin na mace. Allah ce wai inna kai da kunna azim. Sai ta ce da malamin bokan, koko ta ce ma wannan malamin ta kawo, Ta kawo. Yace ko ta ce eh. Sai ta je ta shiga daji, ta je ta samu ga zaki kuwa. In an ce nonon zaki, to daga nan muna fahimta ya kamata ya kasance wannan zakin ta yi nakuda har ta haihu, tana tare da yaranta kenan. Duk wani dabba, ko da bai mai fada, ko da mace ba mai fada ba ne, ko dabban ba mai fada ba ne, ranan da ta haifu in ka kusa da iyanta shi ta fada, balle zaki. Sai ta je ta iske ga zakin, tana lallashin dabaran da ta yi, akwai abin da take so wato ta aji mazakin, wani sun ce madara ko wani abu haka take kawo tana aji mazakin, zakin na sha, zakin na sha, har mace zakin ta zo ya saba da ita. To ta saba da wanga macen. Kwana na farko tana kallo, kwana na biyu tana matsowa, tana matsowa, to ta bata har zakin to ta saba da ita. Har ya zo ya kai yanzu ba sabawan ba, tana iya ta doki hannunta ma ta bi kan wannan goshin wannan zakin. Har ya zo ya kai tana bi jikin zakin, mace zakin gaba ɗaya, har ta yi dabara ta iya ta twase nonon zakin ta kawo. Da malami ya tambaye ta, shi ta koro dabarar da ta yi. Sai ce to in dai zaki da ake tsoro duniyan ga kin iya kin dabara har kin samu nono, to ki koma ki yi dabara ki samu soyayyar mijinki.
Allahu akbar. Sise.
Sai tana kallon malam ya ce kwanakin da kika doki kika rarrashi wannan zakin nan, kuma na san zakin nan ya fi ƙarfin mijinki wurin zuciya da komi da ban tsoro, to koma. Ta koma ta yi ta samu kan mijinta. Shi sa na mace ke za ki bar mijinki wayi gari bai son kowa shi ke.
Sise.
Kaka za mu shiga cikin karatunmu. Akwai ta bauyin Allah wanda yake an mata tambaya. Su'ilat zawjatun lima zawjuki yuhibbuki wala yara fil kauni ghayraki wa hunaka man huwa ajmalu minki. Su'ilat zawja lima zawjuki yuhibbuki wala yara fil kauni ghayraki wa hunaka man hunna ajmalu minki.
Sise.
Wata bauyin Allah ne, mijinta bai son kowa, bai ganin kowa, ba abin da zaki masa sai dai matan shukurin yake gani. To ana mamaki ya aka yi mijinta ke son ta, ya aka yi mijinta bai tunanin kowa shi ita. Sai ana tambayanta don Allah wani dabara ne, wani malami miki wannan aikin? Lima zawjuki yuhibbuki, tambaya ne guda uku amma cikin guda. Me yasa mijinki ke son ki? Wala yara fil kauni ghayraki, duniya gaba da cikin universe gaba da bai ganin kowa sheke. Wa hunaka ko hunaka man hunna ajmalu minki, akwai mata da suka fi ki kyau.
Mm.
To amma aka yi kinga kinga, don mafi yawa akwai wanga tambaya yana nan, ko akwai irin wanga mata suna cikin zango, in ka ganta ha cikin kyau ita ne las.
Sise.
To amma in ka ga yadda mijinta ke son ta yana da ban tsoro. Eh, ashe soyayyen ba kyau ba ne. Ke ba wani kyau kike da shi ba, akwai mata da suka fi ki kyau dewa. Ta baya kai mijinki bai ganin kyakkyawan ga duka, ko ya aka iya kara ma bai karawa, shi yake kullun ke kullun ke. Akwai irin wannan mazan har yau muna tare da su cikin zango.
Sise.
Sai ta ce qad la akunu al-ajmal wa qad la akunu al-arwa.
Mm.
Eh, zai yiwu ni ba kyau nake da shi ba, kuma ni in an ce arwa shine irin na mace ta yi hot in tana tafiya kowa ya kowa na ganin ta. Ta ce ni maybe ni ba I'm not a hot lady, sannan I'm not that beautiful, amma ina da wani abubuwa da ba ku sani ba.
Mm.
Walakin in azani zawji asbah, wa in ja'ani mahmuman asma', wa in a'tani kathiran amdah, wa in a'tani qalilan aqna'. Hakaza 'allamani rabbi.
Allah.
الود لا أقطع والطاعة لا أمنع ومهما حصدت شوكا أظل للورد أزرع.
Mm.
Tace abin da yasa mijina ke so na, abin da nake mai ba kowanne mace ke iya yi ba, ko ba kowanne mace za ta yi da ta yi wannan abin ba. Domin mata, in ka lura da rayuwar mata, sun fi ganin kansu da komi. Sai ta ce to ni ban wannan, ni na aje kaina kasa ne, na saba ma al'adar mata ne. In azani zauji asfah, duk lokacin da ya cuta mini, kowane irin cuta ne, ko me yayi ina yafewa,
Mm.
ko Mijina ne. Ko ya girman abin yake, ko ya girman yake, ko ya girman abin yake, ni na yafi. In azani zauji asfah, in mijina ya cuce ni. Kaga an cuce ka shi wani abu daban ne. In kai cutan shi mun sani, amma in an cuce ka wani abu daban ne. Tace ni mijina in ya cuta mini kamar da mazan waɗansu suke cuta musu, na mace ke faman kwato hakkinta, ana janta tana sabulu tana maganganu, ni ban wannan da ya min laifi ya ce wancan ya hankuri, shi ce mijina wallahi na yafe maka.
Allah.
Akwai ta bauyan Allah wanda yake maluman tarihi suka ce ajuzun sayyidatun hakima, tsohuwa ce, kuma cikin tabi'a ko cikin zamantakewansu tana nan kamar jagoran mata ne, sannan akwai hikima. Ta sufa sosai, amma in kaga ita da mijinta sai ka ce buduri ko ka ce samari da budurwa na shekara 18. Ta sufa, ta yanka kusan shekara wurin 60 da ɗan kai, amma yadda mijinta ke son ta yana da ban tsoro, bala'in ban tsoro. Sai aka zo ana tambayanta, menene asirin mijinki kin sufa har yanzu mijinki na son ki? Kudi ne. Tace ba kuɗi ba ne, ba dafa abinci ba ne, ba kyau ba ne, ba yawan yara ba ne. Akwai abin da ke sa min mijina ke so na.
Sisi.
Lafiya. Tace mijina in ya zo gida, in yayi hushi ko kun yayi hushi da ni, yana kuwa, yana kuwa, yana cire murya, in rigima ya gama ni da shi yana kuwa, yana maganganu da bai dace ba, maganganu na fita bakin shi. Altazimu ila samti almutabbaq bi kulli ihtiram. In yana kuwa, yana yin fushi ni da shi, in gaddama ya tashi ya fara cire murya, shi ne shiru. Idan shiru sai kuma yi ladabi kaman almajiri na ɗaukan karatu wurin malam.
Allahu Akbar.
Da ya hushi shi samu wurin zauna yi ladabi ina kallon shi. Ta ce duk maganan da yake yi, kowane magana zai yi, ban cewa bare a'a, amma ina ɗaukan hankali na da kunnuwa na dukan aramai.
Sisi.
Yayi maganan, yayi maganan, shi yariyar da ke tambayan ta ce in ba ki ce kuma, ta ce ban cewa komi. Mun yi aure sama da shekara 40, bai taba hushi yayi magana na rama ba, ko mai fari shiru nake yi. Sai ta ce amma bari in gaya miki ya ke yariya, iyaki wasamt as-sukhriya, amma ki hankali, ki hatara da shurun izgili. Da akwai ta mace tana shurun izgili, tace maza na da hankali, in kika yi shurun izgili ya gane.
Sisi.
Ni ba wannan nake yi ba, ina lazimta ne yi ladabi. Bayan Allah kun san da almajiri ke dokan karatu wurin malam, ladabi almajiri bai girmama kowa kamar malamin shi. Hatta ma in ka ce masa yana wani abu, ga baba zuwa shuru, ga yaye zuwa, ga umma shuru, amma dan ce ga malam zuwa, shi kaga yanin sa ya sake. Ko an ce ga teacher zuwa, tace to irin wannan ladabin nake. Yayi magana, yayi magana, yayi magana, yayi magana, yayi magana. In yayi magana, yayi hushi, yayi hushi, in ya kare, shin tambaye shi ne gida ka gama? In ya ce eh ya gama, shin tashin bar shi. Ina barin shi awa daidai 3 ko 4. Ina abubuwa domin lokacin ya riga shi yariyar ta tambaye ta, to umma me yasa kike haka? Tace saboda in mutum yayi hushi sosai, in ya samu yayi maganan shi lokacin shi ki ja jiki, in ya saura shi kare lokacin ya koma cikin hankalin shi.
Allahu Akbar.
In ya komo cikin hankalin shi, na lura ya komo cikin hankalin shi, lokacin sai in debo ruwa ko kuma in nemi wani drink da na san yana so, shin zan ce baba mai gida kai magana ƙwarai, na ga ranka ya bata, na kawo wanga ruwa ka sha don hankalinka ya kwanta. To sai ta ce mata kin sani duk lokacin da na yi wankin sa da ke faruwa? Ta ce a'a. Ta ce da na kawo ruwan duk lokacin da yi wannan, in na kawo ruwan sai ya shirin yana kallo na, sai ya tambaye ni hal anti ghadiba, abin da na miki nan duka baki fushi ne? Shin ce in bai yi wa mata ta fushi da mijinta, in maka fushi kuskure ne. Sai ce mata to wallahi abin da na yi duka kuskure ne. Sai yariyar ta ce umma shi sa wanga maganar duka kin yadda? Ta ce a'a ni wawiya ne. Wanga maganar da yayi ba abin da nake yarda da shi kamar maganar da yake cikin nasuwa. Shi yasa in ya ce mini in yi hankuri ko da na san da gangan yake, na yadda. Atiku bihi li anni lastu ghabiya. Mijin ke zai na baki hankuri kina kankantara, tace ba wanda ke wannan shi wawuyan na mace. Duk na macen da miji har namiji ya iya buɗe baki ya ce wance na gama ki da Allah ki haƙuri.
Miji ake ba haƙuri, shi ya komo ya ce matan shi wance ki haƙuri, in ba ki yi haƙuri ba ta ce to ba wawiyan da ya kai.
Allahu Akbar.
Sai ta ce umma ya baki yanke mai to, don na ga mata da yawa suna iya mazan su suka yi wushi sai su yanke musu. Sai ta ce to yanke ma namiji ba bala'in da ya kai ma yanke ma namiji. Adatun sayyi'a. Sai ta ce wai silahun zu haddai. Wai ta ce kin ga yanke ma namiji mummunan al'ada ne, kuma wuka ne mai baki biyu, ya iya baro ta kowane lokaci. Ke kin gani duk na macen da ke yanke ma namijinta ga abin da ke cikawa da ita. Imma in kika fara yankewa, in sawawun kina yankewa kwana ɗaya ne da ai hushi no, da ki hushi she kina kankantara kina girman kai, ana yi ana bari baki bari, kina zuwa kina komowa, yanzu zaki hushi, zaki gaba, zaki fara gaba, mata masu gaban nan kenan. Yanzu zaki nuna iya gabanki, zaki nuna kwarewanki wurin gaba. Sai ta ce kowanne namiji in matan shi ta fara gaba yana cikin damuwa, ba namijin da bai damuwa. In kika fara kina yankewa kwana ɗaya ya samu damuwa, yana fama yi magana da ke. In kina yankewa sati ɗaya ne, haka ne ya fama, ya ta fama, ya ta yi har lokacin da zai saba. In ya zo ya saba da kin yi gaban nan, in kika yi na gaban bakwai guda, shekara miki bakwai biyu, she ku yi gaba bakwai uku.
Sisi.
Duk lokacin da kike yankin mijinki kina koya mai yanda zai ta nisanta game da barinki ne. Lokaci in bai kallon matan waje yanzu zai fara. In bai damu da wani abin waje ba yanzu zai damu da shi. Lokacin da ya saba sosai, in bai jin daɗi she kin yanke mai. Ya fi son ma yayi abin da ke zaki yanke mai don ya samu kanshi. Yasa ki sa hankali da wannan. Sai ta ce, umma, to ya namiji kuma zaki ajiye kanki na karamcinki, ya kamata ki nuna matantakanki. Ta ce ina matantakan da ya kai na mace ta gaji soyayyar mijinta.
Allahu Akbar.
Matantaka duka kenan.
Sisi.
Ai ba matantaka ne girman kai. Shi dai ka san matan akwai wawaye sosai ko.
Yawa. Sisi.
Ni ban magana da shi wawiya.
Sisi.
Wata na magana da shi. Obin fa, obin fa.
Haka ne.
Ni, ai ni ta ce bakwai guda kenan. Ke zabi da yake yi, bakwai gudan nan. Kina ji ya saura jiran ki. A'a. Soja go, soja come.
Sisi.
Tace haka muka yi wo har shekara 40 da yan kai. Mijina za shi ya bi wata na mace daban. Ko ya bi minti ɗaya da macen ta masa wani abu da ya shi auna da ne ce yariyan ga mata na tafi ta ban iyawa.
Allah.
Kullum yana auna mata da ni ne. Ba na mace iri na, ni mace ne mai saba ma al'adan maza, ni mace ce mai saba ma al'adan mata. Kun san yanzu matan zango akwai yayi. Wanda yake in za a yi aure akwai wanda za su gwada miki yayin auren. Ya ma nan yayin auren ba na sawa ba, yanda ake zama da miji wurin hushi ga yanda zaki, daren ma ga yanda zaki da shi. To duk abin da na mace ta faɗi miki ya fati saba ma wannan al'ada. Don mata masu hankali su ake rabuwa da su. Wawayen mata ba su raza maza, kullum su da mazan su ne. Namiji ya fi son na mace wawiya. Amma mai wayo kullum mijinta na gudunta ne. Shi sa wanga buya Allah tace in azani zauji asfah. In ya cuta mini ina yafewa. Manzo Allah ya ce wai macen da ke cikin gidan aljanna ita ce in azat aw uziyat, wanda in ta cutar ko an cutar da ita sai ta doki hannunta ta dora cikin hannun mijinta, sai ta ce da mijinta la azuku ghumda, ba zan yadda yi kwana ba hatta tasfah li hatta tarda anni, sai lokacin da ka yadda da ni sannan yadda yi kwana. Manzo Allah ya ce hiya fil janna, hiya fil janna, hiya fil janna. Wanga ita ce macen gidan aljanna.
Allahu akbar.
Wato in kana karanta sunna ko kun kana karanta tabi'o'in zamantakewan matan ƙwarai wanda suka yi tarihi, suka taka rawan gani cikin tarihi, sun saba da lamarin matan mu gaba ɗaya. Ba wanda miji, ba wanda mata ta rena shi mijinta. Ba wanda take ma girman kai sai mijinta. To irin wannan matan nan kullun namijin yana sa kiyayya ne cikin zuciyar shi, yana tarawa, yana tarawa, shi bullo miki ta inda baki zata ba. Sai ta ce ni ban wannan, ina gwada mai ba wawiya kamar ni, ina yafe mai har yanzu ga kamar a'a wanga wani irin na mace kenan. Ta ce ba ran da yake cutar da ni face na yafe. Kuma zan gaya muku ba an ce cutarwa ba, ko wani irin cutarwa, ko wani irin bacin rai ne. Akwai irin wannan matan nan, irin wannan matan nan in mazan su suka fita In maza su suka fita, ko da yaushe suna shekowa gida, suna shekowa su ga yadda gida yake. Bai jin daɗin ko ina shi gidan shi, domin ya san gidan ne inda ko me yayi a masa ne an yafe mai, shi yasa ko ina yake ya komo gida. Yana iya shigo ma lokacin da bata zata ba, lafiya, wallahi ina gida, ina waje ne na ga kai ba wani abu, kawai barin shigo. Saboda ba sai gumi, sai gumamman na mace, mace mai sai gumi, mace mai sai gumi, ba abin da namiji ke ki kamar na mace mai sai gumi. Kai in an ce sai gumi, sai gumi da kanshi na cin sai gumi.
Allahu akbar.
Sai gumi shi da kanshi mai bi ma'ana in nace sai gumi, hatta mai sai gumi bai so mai sai gumi. Kowa bai son sai gumi. To amma sai gumamman na mace mai yawan magana, ko me aka yi an yi ta yi magana, ko menene ta yi maganan shi, kuma in ta fara ba ta bari, ta kama, ta kama, ta kama. Duk inda kike ina son ki gane yanzu ba namijin da ke ba abin da mijinki ke ki kaman ke, ko da ma yana zaune da ke, ko da bai gaya miki ba, to wallahi abin da ke cikin zuciyar shi kenan. In dai kina saurara na, to ki sani. Yana jin haushin ki sosai, amma yana iya duba yara, ko ya duba inda kika fito, ko ya duba zamantakewa, ce to ya zan yi kullun, ya zan yi ne, amma yana cikin zuciyar shi, ya zan yi, ya zan yi, to sunan ki wayyo. Sannan na biyu tace wa in ja'ani mahmuman asma. Kullun ya shigo gida da bakin ciki, in yana magana ina barin komai ina sauraron shi, ko yaya ina barin duk abin da nake yi ina sauraron shi, domin namiji bai jin daɗi sai lokacin da ake sauraron shi yana cikin bakin ciki. Mutum ya san yana magana ana saurara. Duk lokacin da kake magana ba saurara yana sa maka bacin rai cikin zuciya. Amma in kana magana kaga an ɗauko kowa ya ara hankalin shi ya baka shi, kaga hankalinka ya kwanta, kana zuba magana, kana zuba magana. Sai ta ce shi sa kan haka in ya shigo gida cikin bacin rai, shin doki kunni nan bashi yana saurara na, ina sauraron shi, ko da maganan bai da amfani, ina bar maganan ya kasance ba wani abu mai amfani duniya kamar wannan magana.
Allahu akbar.
Ina ara mai kunnuwa, kuma bayan mu ara mai kunnuwa na uwa fiqhu, in ya faɗi, in ya ce me kika gani ba kina shin ke miji na daidai nan, ban saba mai, ko da ba daidai ba ne.
Sise.
Na yi ƙoƙari. Tsohuwan nan da take wannan bayani ta ce ina dacewa da shi da hankalin shi ya kwanta, ya fara kuma doko maganan ɗaya bayan ɗaya. Lokacin ne in na ga ya ara min kunnuwa na, sun ce mai gida, lokacin da ka doko maganar ranka ya bata, amma yanzu in ka min izini na yi magana. In ya min izini shin ce to mai gida, wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza ina ganin ya kamata a koma gyara, ko abu kaza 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 gyara ya kike gani, a ina kasan na son ka, ko me kai ina bayan ka, amma wuri kaza gyara. Sai sa bai da abokiya, ba zallan matantaka ba ne, ni abokiyan shi ce. Akwai waɗansu mata ne ba abokanni ba ne. To ya kamata ki zama abokin miji, in ba haka ba wata abokiya ta ƙwace shi.
Sise.
Ki zama mata kuma abokiya. Kaifa taksibina hubba zawjiki? Shi yasa na ga muku karatu yau hadin gambiza ne. Kaga bayan yafiya, saurara, saurara. Sannan shi tace wa in a'tani kaseeran amdah, in ya kawo kyauta mai yawa, ya bani kyauta mai girma, ina yabon kyautan kaman ba a taba kyauta duniya kaman kyautan shi ba.
Allahu akbar.
In yaba, in yaba har ya ce habba wanga ai bai ka tace wallahi kai baka sani ba ne, kai baka sani ba ne, kowanne mace na neman irin wanga abin.
Allahu akbar.
Ko kuma bari in ga maka abin da ka bani ga, to ni ban ga zango wani ma da ke mai matan shi wanga ba. A wance ai yayi mace ce, ni ban ga na kowa ba shi naka.
Sise.
In a'tani kaseeran amdah, in ya bani kuɗi mai yawa, ya bani alheri mai yawa, ina yabo, in yaba, in yaba, in yaba. Tace ina yabon sara, ina mai yabon sarakai. Allah ya kiyaye ka sarkin maza, in ba kai ba wallahi ba wanda zai maza jagoranci, in ba kai ba kuma ba mace, ba na mace da ke da miji ya kai irin miji nan ga kafi kowa, kuma abin da ka bani ga har ai tashi duniya ban mantawa.
Sise.
Sai kaga a in di wanga ne na bayar, to kullum in dai zo shi zo da siye ga wannan don ya san ya ji yabo.
Sise. Allah.
To kaga ashe zaman, ashe namiji dabara yake ma namiji. Girman kai ne, a'a ya ce bauyan Allah mai girman kai, ina son ga miki ba girman kanki ba ne, girman kanki na banza ne. Girman kanki bai gada miki komai shekiyayya. Dabaranki da kankantar da kanki Domin wasu malumma suka ce wai mace tana iya mai da gidanta aljanna daniya. Mace na iya mai da gidanta gidan aljanna, tana iya kuma mai da gidanta gidan wutan jahannama in ta ga dama. To ya ake yi da wanga tabi'o'in? In ja'ani mahmuman asma, in a'tani kathiran amdah. In ya bani da yawa ina yabo. Kowa na son ya ba da abu yaba. Ba ma miji, tsakanin mata da miji ba, ku duba cikin zamantakewar mu, kowa na jin daɗin wanda in ka bashi kyauta yana yabawa. Amma hatta zamantakewar mu, wanda in an bashi bai ganin abin, bai ganin kan abin da gashi, baka kwadayin ma masa kyauta. Wata na mace da an zo an bata abu, ita ke nema da ka bata ajiye da Allah ba ki za karɓi, kai dai ajiye, in za ka karɓi ko wannan abu shi ta karɓi da hannu abu ta jefa, wato ta nuna maka ba kai wani abu kaka ga kai wani abu. Ta ce ni ba haka nake ba, in a'tani kaseeran amda. Wanda bayanan da yake ga halin matan mu ne, halin matan mu ne, halin iyayen mu ne, halin babanan mu ne, halin kannin mu ne, halin matan mu ne, kakannin mu duka suna yi. Amma abin da ke sa su ne suke wahala gidan aure, abin da ke sa suke wahala gidan aure, saboda sun ɗauki auren kan al'ada ne ba kan sunnan manzo Allah ba. Zamantakewa auren su duka na al'ada ne, ba kan sunna ba.
Na'am.
Ka lura ma duk turiya turawan ga fulawa fa, fulawa ake sai ma na mace na $5, $10. In kaga yadda za ta yi da fulawar nan ya baka mamaki.
Sisi.
Eh, muna gani Turai fulawa sun ga da kake ganin ga namiji zai kawo ya zo ba na mace fulawa, ba wani abu, ana sa fulawa ne, ana cin fulawa ne. Amma shi ta karɓi, tana karɓa, kaga fulawan ga ba komai ba ne. You are the best husband I have ever seen. Tana karɓa ta ce kai ne namijin da ban taba ganin irin shi duniya ba, kan fulawa.
Sisi.
Sai sa wani lokaci ka duba lamarin turawa, shi kaga soyayyar su daban ne. In kuma zai bala ku ce daban ne, domin akwai wasu kuma 'yan iska. Kyauta ana son baka kyauta ka nuna ka girmama, ka girma kyautan. Sai ta ce ina afani kasiran amda. Sai sa ya ku iyayen mu mata, ba shi lalle kyautan ya yawa ba, ko da bai da yawa ki girmama shi, ka ji wa wani da yawa ya zo, domin akwai ran da yawa ke zuwa, akwai ran da kuma kaɗan ke zuwa. Sai ta ce kan haka wa in a'tani qalilan aqna, in ya bani kankani, ya ce mai wance wallahi yanda kike son nan ban iya na samu ba, sai sa ga wannan. Sai ta ce mijina wallahi wanga ya ishe ni, kaka gaba kuma ni wuri na wani abu ne, shin samu kana'a. Eh, kai dai kaka damu, mun manage da shi. 5 sidinga, 10 sidinga bai yiwo, kaka da mijina, trust me, na manage kuɗin ga. In a'tani qalilan aqna, ina da kana'a, ina da kana'a. Sai ta ce mata ɓoye Allah nan, haka za allamani rabbi, wanga tarbiyyar da na karɓi wurin Ubangiji na kenan.
Allah.
Wurin wa matan zango? A'a, wurin alwanka. In za aure shi kaga matan wurin daura auren da matan da ke bin amaryan kake sanin ba karewa lafiya.
Sisi.
Domin in ka lura da masu rubiyan amaryan nan, dukkan su sun sa jan baki sun yi kwanye, ba mayafi, ga kiɗi, ga rawa, ba sallan keki, ba su sallami mazan su ma masu zo wurin auren. To kana jin wani tabi wani nasiha za su yi ma amaryan. Shi yasa ranar Lahadin nan wurin kai amaryan nan, da ka duba idanuwan wanda za su kai amaryan, ko ka duba idanuwan wanda suke buki amaryan nan, shi ka gano auren ga bai kai ko ina. Domin charity begins at home. Wai in wasa yayi daɗi. Eh, sa a groberia ifiranopa in wasa yayi daɗi da safe ake ganewa. Yan abaya abaya da suke fama su zo su yi wa'azin nan, a mu ba auren abaya za mu yi bo, auren abaya ma ya fi ƙarfin ki, ya ce yar banza.
Sisi.
Auren abaya ya fi ƙarfin ki. Auren matan abaya, abin da sa nace ya fi ƙarfin ki, domin su zo sun zauna Qur'ani da hadisi suke ga ya fi ƙarfin ki, ya fi ƙarfin ubanki, ya fi ƙarfin kakan jikan baban ubanki.
Sisi. Allahu Akbar.
Auren da da zauna a kewaye amarya ana karanta mata Qur'ani, ana mata tamsiliyat na aure, malumman mun ga irin su ga sunan maluma, su malama Khadija, ga su malama Zainab, su malama Abuya, a taru ana nasiha. To na rantsi da Allah wannan auren ne yafi ƙarfin ki na kidi da buki da kike yin nan. Wannan auren da kike kidi kina buki ana Mala'iku sun kewaye ana tsine muku albarka.
Allahu akbar.
Wurin kawo amaryan, masu yi ma amaryan nasiha kake ganewa ba karewa lafiya. Ta ce haka za allamani rabbi, wanga bayanin da na yin ga wurin Ubangiji na na ɗauki wanga tarbiyya. Ta ce wallahi alwuddu ko kuwa alwaddu la aqta, duk abin da mijina yayi ban yanke soyayya. Akwai matan da ke cewa wallahi na ran sai da Allah soyayyanka ya fita raina, ni ban son ka kuma. Tace ba abin da zai sa ba wanga abin ya fito cikin bakina. Kullun na nuna soyayya ne, kullum kullun na nuna mai soyayya. In kana nuna da mutum soyayya, ko da bai ramawa akwai ran da zai rama, musamman ma ranar da zai rama wannan soyayyan she ya zama maka wawa. Tace la afta, ba ruwana ko yaya ban yanke soyayyan, wa ta'atu la amna, ba ran da zai sa don ya bata min rance ban biyayya, kullun na biyayya ne kai da kafa, ko da bai min ban na biyayya. Alwaddu alwaddu la aqta wa ta'atu la amna, mahma tace mahma mahma hasatu shaukan azullu lil wardi azra'u, ko yaya na girbi kaya, ko ya na girbi kaya, ko ya na girbe kasusuwa, ko ya na girbe wayannan ya sanar shi abin nan da ake shukawa mai kayoyi, kayoyin da ake shukawa. Tace ko yaya na girbe kayoyi, ni na shuka fulawa, kun san ma'anar shi, ko ya aka cuta min ina ramawa da halin ƙwarai, ko ya ya cuta min ban ramawa da mummunan hali, tun da ya kamin kaza kai ma ka gani. Tace a'a, mahma hasattu shauka azallu lil wardi azra'u, ai ko yaya ya muna na mini ni ina kyautata mai. Shi yasa mijina bai ganin kowa she ni, shi yasa mijina bai ganin kowa she ni. Yanda ake yi na mace ta samu soyayyar mijinta kenan, amma ba da girman kai ba, ba da karya ba, ba da cin mutunci, ba da asiri, ba da rashin asiri ba, ba da tona asiri ba. Don waɗansu matan ba su da asiri. Wallahi na macen da ba ta da asiri, ko da tana wanka cikin zinariya, in baka yi gudunta ba, ita za ta kashe ka, ta maka wanka, ta maka likafani, ta bisa ka tun mutuwanka bai kai ba.
Allahu akbar.
In ka kasa matanmu na zango kumin gafara, kashi 80 ba su da asiri. Ba asiri, ba ta jin tadin tona asirin kowa shi namijinta. Namiji ana masa dabara ne, dabara, dabara, dabara. Shi yasa ku duba iyayenmu, wani lokaci kaga sun an aure su, mazan ba su jin magana, amma shi su zauna da su, suna fama da su, suna fama da su, kan a girma shi ga sun zama yaya da kani. Shi ka zauna ya kai. Wani lokaci shi ga man kana cewa babanka bai jin magana, o ai ya sake ne. Kana ji da bai jin magana na wata wahala, ita ce wahala. Kai saye ne, ta yi haƙuri ne. Shi yasa malumma suke muna bayani suka ce duk namacin da kaga ɗiyanta sun yi albarka ka bincike ta, wurin umman ya fito, in kaga yara sun yi albarka. Yanzu kuma za mu je kan abubuwa dalilai daidai 10 da in mace ta riƙe shi mijinta ya so ta sosai. Mun fara wannan karatun, to amma she na so in fara da wanga mukaddima sannan shiga wanga ɓangaren. Ina roko na ce wanga satin da iko Allah mun kare. Na ɗauko batun Umama lokacin da za ka yariyan gidan aure, na yi bayani wurin kai yariyan nan gidan aure, ran da za ta fita wurin gidanta, ran da za ta fita gidan iyayenta ta je gidan auren, rana ake ganewa an kare lafiya ko ba karewa lafiya. Domin wanda suke kusa da ita kullum na yi wanga karatun cikin wani karatu da na yi na almar'atu saliha, na yi bayani na ce wallahi duk na macen da kika san ba mace ba ne mai biyayya, ko mace wanda yake gatanar ƴan kama kama ne, ko a'a ƴan talala ne, ko a'a ƴar iska ne, ranar daura aure ko da baba ni yariya ne ko yadda ta kusa da ita. Domin waɗansu suna iya in yariya ta samu mijin ƙwarai ko ta samu auren ƙwarai, hasada na sa su ba ta nasihan banza don ka ta kare lafiya. Shi yasa nasihan nan yana da kyau ƙwarai. Shi yasa mu yanzu mun samu kawunan mu duk lokacin da za ka yi mata gidanmu aure, Sheikh Tawfik Allah ya ji kanshi bai yadda nasiyan ƙarshe mata su yi, shi da kanshi ke abin shi.
Allahu akbar.
Shi da kanshi ke abin shi, hatta da ya ma mu hana mata karɓa.
Domin wurin karɓan lefen, maganganun da za su yi baki sai su gebe mai lefen albarka. Sai ga na mace, akwai lefen da aka taɓa kawo gidanmu, wata ta roki wanda wani yayi wahala ya kawo, wai wanga ai sharan maka ne. Kaje yar banza.
Sise.
Wani yayi wahala ya sau abu ya kawo zai bayar lefe, ke ki ɗauki ke da wanda ta yi wannan magana za a ka duba lefenta. Wani bi ma an ba da ita kyauta ne.
Sise.
Shi yasa lokacin da za ka yariyan nan, lokacin iyaye nake na gama ku da Allah, lokacin ya kamata kake dawo, kake yadda ki gama ta da wata yar banza, kake yadda ki gama ta da wanda aka san mara kunya ne, ko kake yadda wanda ga ta nan ma ta fito ba da izinin mijinta ba. Ku yi ƙoƙari in ba ku samu mazan da za su yi nasiha ba, ko in ba samu mijinta, babanninta ko wa da za su mata nasiha malumma ba ne, a samu manya-manyan malumman matan nan, ga sunan akwai su malama Abuya, akwai su malama Khadija, ga su malama Raqiya, ga su malama malaman suna da ga su malama Zainab, musamman malama Zainab. Ku zo ku hayo ta, ta kawo ta, to ta zauna, ku batta da yariyar kawai, ku yi mamaki wallahi.
Sise.
Eh, don wannan abin da sa nake kiran sunan wayan ga mutanen, ina kiran su ne domin shi sun karanta sunnan manzo Allah sannan su tabbatar.
Sosai.
Amma ɗan idon gari, a'a, su suna rayuwarsu ne da idon gari, wai ga kuma suna rayuwarsu ne da idon kallon Qur'ani da idon kallon sunnan manzo Allah, ba ido na gari ba.
Sallallahu.
Shi yasa ranar da yariyar za ta fita daga gidan iyayenta ta je gidan auren, wannan dare ne yana da muhimmanci ƙwarai. Ya kamata a bari last meeting nan ya kasance ta yi meeting ne da mutumin kirki ko macen ƙwarai, amma ummanta mai nasiha ko ubanta mai nasiha. Shi yasa Umama mace ce wanda yake maluma da za su siffata Umama, umman Ummu Iyas, suka ce imra'atun jahiliyatun fasihatun nabila. Kuji, imra'atun na jahiliya ne, zamanin da jahiliya ne, amma ba fasiha, ga iya magana, nabila, mutum yan kirki ce. Ta hadu da yariyanta, ta ce a bar min yariya na, ni zan mata nasiha. Ku ji maganganu wanda yake tarihi ya zana su da taddawan zinariya.
Allahu akbar.
Ta ce ayyu bunayya, law anna imra'atan istaghnat 'an az-zawji li ghina abawayha wa shiddati hajatihima ilayha lakunti aghna an-nas 'anhu, walakinna an-nisaa lirrijali khuliqna wa lahunna khuliqa ar-rijal. Tace yake yariya na, yau da ringa dan sallama ki yin kai ki gidan aure. Na ransa da Allah, law anna imra'atan istaghnat 'an az-zawji li ghina abawayha, inda na mace ba ta aure don iyayenta suna da wadata, umma da baba suna da kuɗi, bi ma'ana inda auren za yi don kuɗi kenan ko?
Na'am.
Ko kuwa a'a za yi wannan auren, ko kuwa auren ba za a yi ba don yanda ake ji da mutum gida, domin akwai wani yanda ake ji da shi gidansu bai zuwa ko ina. Ta ce da ke in wadata ne da jiji da mutum, to da ke baki zuwa ko ina, don muna da kuɗi ko muna jiji da ke.
Allahu akbar.
Amma yau ga za mu kai ki gidan aure. Kamar umman yariyar ta tambaye umman, umman me yasa za ku kai ni gidan aure? Sai ta ce walakin nan nisa lirijali khuliqna wa lahunna khuliqa rijal. Domin yanda Allah ya halitta shi ne, Allah ya halicci mata don maza, ya halicci maza don mata. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, sai ce me, litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Daga cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya talici daga kawunanku mata, ba don kun litaskunu ilaiha, don in kun same su ku samu nasuwa a cikin su. Shi yasa namiji yana nasuwa da namace, namace na nasuwa da namiji. Walakin nan nisa lirrijali khuliqna wa lahunna khuliqa rijal. Sai ta ce ayyu bunayya, wanga na farko kenan, zan je miki na biyu. Ayyu bunayya, ya ke ata, innaki faraqti al-jawwa alladhi minhu kharajti wa khallafti al-ushsha alladhi fihi darajti ila wakrin lam ta'rifihi wa qarinin lam ta'lafihi فأصبح بملكه عليك رقيبا ومليكا فكوني له أمة يكن لك عبدا وشيكا.
Sise.
Yace yake bauyan Allah, yake ata, innaki faraqti al-jawwa alladhi minhu kharajti, yau zaki fita cikin yanayin da kika saba. Wani yanayi? Yanayin baba, umma, gidanmu, gidan babana, gidan ummana, gidana, gidana, yau zaki fita wannan.
Yau zaki bar al-khallafti al-ush alladhi fihi darajti. Yau zaki bar al-ush. Al-ush shine gidan tsuntsu wanda aka yi shi kan itace, ko aka yi shi kan bishiya, ko aka yi shi kan fifi, ko yake kan rimi. In tsuntsu yayi gida kan rimi ana kiran shi al'ush. Sai ta ce zaki fita cikin wannan al'ush wanda yake a ciki aka rene ki. Thumma na zani, sai ta ce ila wakrin lam ta'rifihi. Ki ce ki zaki fita cikin wannan gidan tsuntsu, ki koma zuwa ga wani gidan tsuntsu kuma. Don al'ush gidan tsuntsu, alwakar gidan tsuntsu. Amma me yayi bambancin su? Al'ush shine gidan tsuntsun da aka yi kan bishiya, alwakar gidan tsuntsun da ake yin sa a cikin kogo. Na bishiyan nan bai narewa, na cikin kogon nan shine tutur. Bi ma'ana kin duk na macen da take gidan iyayenta ba ta narewa wurin, ko yaya akwai ranar da za ta fita ta gidan miji. In ta shiga gidan mijin nan ana son ta dawwama har ranar da za a rufi gawanta saka cikin kabari.
Allahu Akbar.
Shi yasa ka ji sai ta ce khallafti al-ushsha alladhi fihi darajati ila wakrin lam ta'rifihi, zuwa ga wannan alwakar nan baki san shi ba. Yau gidan da za ka yi ki nan baki san gidan ba. Wannan lokacin nan matan mafi yawa ba su san gidan mazajen su ba, su gani shi ran da za ka yi su. Ba kamar zamanin mun gaba.
Sise.
Wata ma na ji wanda aka bace gidan auren sai ta ce nan ne wa matan.
Sise.
Iko Allah.
Sise.
Ko kuma an ji ana neman shafi, a kira miji ta ce a ku duba ga inda yake aje shafi. Ikon Allah. To mu bar wannan. Ila wakrin lam ta'rifihi, zuwa ga inda gidan da baki san shi ba. Wa qarin, yau zaki zauna da qarin danwa. In an ce qarin danwa. Wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Qarin danwa. Zaki je zuwa ga wani qarin danwa makusanci, za ku zauna. Lam ta'lafihi, baki san zama da shi ba. Al-uluf min al-unus, Anas ya fito daga kalmatu Anas, wanda yake baki saba jin daɗi da lamarin shi ba. To amma yau zaki shiga ga ya zama sarki kenan, shine mai dubanki, shine mai kominki, shugabanki kenan, mai duban lamarinki kuma sarkinki kenan. Kuma na ga madiyanta wannan. Fa asbaha bi mulkihi alayki raqiban wa malika. Fakuni lahu amatan, tace to na gama ki da Allah. Ke gidan ga yariyan gidan sarauta ne, yariyan masu kuɗi, yariyan da ake ji da ita. Amma inda zaki je yau da ringa, ki ce wurin nan kaman baiwa. Kaci je da wanga, sauke duk wanga duka, babana, umana, gidanmu, sauke duka ki ajiye. Shiga kaman yariyan da aka sinte ta kan hanya aka kawo ta gida, irin ladabi na za ta yi haka nake son ki ladabi. Kuni lahu ama, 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 wanda ake zuwa yaki sadaka, ki kasance sadaka. Umma sadaka ta ce eh. Bari in gaya miki asirin da in mace ta kankantar da kanta wurin miji ta zama mai sadaka, yanda mijin ke zama mata, ya kullaki abdan wa shika. Ka biyan namiji ya ga an masa ladabi, shi ya juya ya zama bawa.
Allahu Akbar.
Sai san kina son mijin ke so ki, ke ki zama sadaka, ya zama ki bawa. A'a, ashe soyayyar namiji ba da girman kai ne. Duk lokacin da kike son ki aje kanki, shi daga ki, bai yadda kowa ya rena ki. Hatta mutanen gidan shi bai yadda rena ki. Duk namijin da bai yadda mutanen gidan shi su rena matan shi, to namiji kenan. Kaka yadda sam, ba an kawo ba abin reni ba ne. Musamman ma in ka lura da renin nan, mata ke wannan renin nan. Suna da an kawo da mace gida no, suna son tana tafiya baba ni tana gaba na binta. What?
Sise.
Ba wani batun baba ni. Ba shi sam. Gaisuwa gaisuwa a girmama juna. Amma yariyar da aka kawo gidan aure gidan kunnan ba yanki ba ne. Wanki sai ka ji a zo gida yi ma yaya wanki, a je gida a duka ba aikin ki ba ne. Wanga duka ana son ki ma mijinki ne. Ki zama bayuwa cikin gidan. Share share, wanke wanke, gyare gyare, ko me ki kai. Ya kullaki abdan mushika, mijinki ya zama ki bawa. Kullum ya tashi kina aiki, kullum ya tashi kina aiki. Akwai ran da kanke ki tashi aikin, kanke ki tashi kwana, ya gama miki aikin gida duka. Kan gado kina kwance ma zai kawo miki breakfast ɗinki. Breakfast in bed.
Sise.
A mai gida ya ce na yi komi yau, ke dai kwanta kurun, yau rana na ne.
Allahu Akbar.
Ba samun soyayyen namiji sai kankantar da kai. Mata masu girman kai, ku komo kasa, ka faɗin kin nan bari ya komo kasa, maganganun kin nan ki gyara maganan ki. Malumma suka ce da abu biyu sirrin da ke sa na mace ta mallaki mijinta abubuwa guda biyu ne, hankalinta da halshenta. Hankali da harshe. Hankali shi ke kawo jin daɗi, harshen nan shi ke bar jin daɗin nan ya nare shekara 10, shekara 20, shekara 60, shekara 70. In na mace ta iya harshenta, kullum tana gidan aure ba ta fita. Bi ma'ana kowane magana zai fito cikin harshenta maganar nasuwa ne. Sake ni ba auren banza tsinan ne, a'a. Harshen tana control shi sosai. Manzo Allah ya ce in kaga wani ya zo kiyama yana tafiya da kanshi, to harshen shi ya kawo shi yake wannan abin. Duk wanda zai shiga jahannama ranar tashin alkiyama, harshen shi zai kai shi jahannama. Duk wanda kuma kaga ya shiga aljanna, harshen shi ya kai shi gidan aljanna. Wa ka'ilin tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi.
Sise.
Harshe da shi ake a'auna rayuwar mutum. In kin zama sadaka ya zama miki ne bawa. Tace amma yanzu zan fara nasiha. Kaji iko Allah, ashe ba fara ba.
Sise.
Tace ayyubunayya, ya ke ata, ihmili anni ashara fisalin takun laki zukhran wa dhikra. Zan baki abubuwa guda biyu, siffofi daidai 10, ki kiyaye shi, ki mai da wanga siffofin adonki da sawanki da kominki game da mijinki, ya zama miki kundi kuma da abincin ku ne. Na gama ki da Allah, abubuwa 10 zan baki. In kika riƙe shi ya so ki yafi kowa. As-suhbatu bil qana'a wal mu'asharatu bi husni as-sam'i wat ta'a والتفقد لموقع عينه والتعهد لموضع أنفه، فلا تقع عينه منك على قبيح ولا يشم منك إلا أطيب ريح، والكحل أحسن الحسن والماء أطيب الطيب المفقود، والتعهد لوقت طعامه والهدوء عنه عند منامه، فإن حرارة الجوع ملهبة وتنغيص النوم مغضبة، والاحتفاظ بماله والإرآء على نفسه وحشمه وعياله، فإن الاحتفاظ بالمال حسن التقدير والإرآء على العيال والحشم جميل حسن التدبير، ولا تفشي له سرا ولا تعصي له أمرا، فإنك إن أفشيت سره لم تأمني غدرا، وإن عصيت أمره أو غرت صدره.
Allahu Akbar.
ثم اتقي، ثم اتقي من ذلك الفرح إن كان ترحا، والاكتئاب عنده إن كان فرحا، فإن الخصلة الأولى من التقصير والثانية من التكدير، وكوني أشد ما تكونين له إعظاما يكن أشد ما يكون لك إكراما، وأشد ما تكونين له موافقة يكن أطول ما تكونين له مرافقة. واعلمي، واعلمي أنك لا تصلين إلى ما تحبين حتى تؤثري رضاه على رضاك وهواه على هواك فيما أحببت وكرهت، والله يخير لك. Ikon Allah.
Sise.
To, ga abubuwa 10 ya kai, sauran kuma minti 5 mu kare karatu. Ni kuma na yi alkawari da ya kamata mu kare. Na farko, za ki je gidan miji, as-suhbatu bil qana'a, ki zauna ki abokance shi da kana'a. Kun ga cikin farko mun yi bayani ko? Tace in a'tani qalilan aqna'a. Kana'a yana daga cikin siffofin tsoron Allah. Ba mai kana'a face mai tsoron Allah. Mai tsoron Allah shi ke kana'a. Duk abin da mijinki baki wanda kika sani kenan, iya abin da kika sani kenan. Kana'a. Kana'a. Kana'a na sa na mace ta jima wurin miji. Kana'a na sa namiji bai tsoron matan shi, saboda ya san ko me zai kawo ta amince. Wal mu'asharatu bi husni sam'i wat ta'a, ki zauna da shi, ki abokance shi da kyakkyawan saurara da kyakkyawan biyayya. Ji da bi. Wanga na farko kenan, domin ta hada shi biyu biyu ne, nasiha biyu cikin guda. As-suhbatu bil qana'a wal mu'asharatu bi husni sam'i wat ta'a. Sannan shi ta ce mata zan baki Na uku da na huɗu, wa tafaqqudu li mawqi aini, ki ƙoƙari kake yadda idon shi ga wani abu na banza game da ke shi abu mai kyau. Ya ma nan wannan bi ma'ana ki tasabta sosai.
Sise.
Namiji ya fi son matan shi tafi kowace mace sabta, ya fi son matan shi tafi kowace mace kyau. Ki ta kanshi, ki bar mijinki tun daga waje yake jin kanshinki, kuma kamshin kowane rana na sakewa.
Allah.
Kai ki yi kanshi, ki yi kanshi har ma in ya shigo ya gane kai mata na ne. In kina wucewa ya san wuri kaza, in kika shiga lungu kaza ya san kai ki wuce ki shiga wuri. Ki ta kanshi kanshi. Wari bai da kyau, wari na sa namiji na gudun na mace, wari doyi
Sise.
doyi. Balle matan da ke zuwa ranar Lahadin nan, in suka yi rawan nan suka kare, ikon Allah.
Sise.
Wari doyi zuba hamata duka. In na mace ta wuce jikinka malam, ta wuce kusa da kai ba kyau wata. Allah kiyaye.
Amin.
Take wa tafaqqudu li mawqi aini, wannan idon shi kenan ko, wa ta'ahudu li mawdi anfi, idon shi da hancin shi kiyaye. Na farko ki ta ado, adon kuma kullun zaki ki yi shi gida ba waje ba.
Sise.
Kake adon fita waje har yaran ki su ringa gane zaki fita. Da kin fara ado in mana biki, don ya san shirin gare ba na zama gida ba ne.
Allahu Akbar.
Ki ta ado mai kyau. Kaya in kika sai, in kika je kika wurin jojuman nan da suke yi ko kayan jojuman nan in kika saki ya ki sai, amma ki make sure ki biya. Ki sai kaya masu kyau. Kina yi ma mijinki rana guda in dai yana gida kin sake mai shiri so biyu, so uku, so huɗu.
Allah.
Lafiya wanga duka naka ne.
Sise.
Kina irin shon nan, kina zuwa kina komowa, kina da tafiya daban-daban, akwai catwalk, akwai wanda ke yi baya, akwai wanda ke yi gaba. Kuma yana zaune ma bai duban TV sheke.
Allahu Akbar.
Bai kallon komai sheke. Sannan hancin shi, ki bar wari. In kina wari kace zo kusa da shi. Wari mugu abu ne. Hatta wari da kanshi bai son wari.
Sise.
Wari da kanshi na kabiyan wari. Manzo Allah ya ce wai duk wanda ke doyi, musamman wanda ya ci albasa ko tafarnuwa, mun gama shi da Allah, sallan jami'a an yafe mai yayi gida. Don ba su an ce wala dallin amin, bakin ka na wari. Mutum ya nasu zai ji sallah kana zuba wari mugu abu ne. Kuma wari ba lalle shi kana da kaya mai kyau ba. Ba shi kana da kayan tulare ba. Kana iya mace na iya tana da tsafta ba sai da tulare da komi ba. Yawan wanka, in baki da shiwon ga kan ki, in kika shashafa lemun yamin ga duka ko ina da sama da kasa da ko ina, ki jima kaɗan ki je ki wanka shi wuri yayi sab.
Sise.
In baki da shi ke dai ki sai powder ga irin powder da ake sayarwa na 5 CD, ki dai ki ta tsawa kurun. Balle yanzu abin ya bugu, China sun taimaka, kayan kanshin nan yaya arha, sai dai kanshin wani bi 10 minutes ne, 20 minutes ya kare, na China kenan. Amma irin su Paco Rabanne, su CK, su D&G, su suna jimawa.
Sise.
Sai wa tafakkudi li mawqi ainihi wa ta'ahudi li mawdi anfi fala taqa aynuhu minki ala qabih wa la yashmu minki illa atyaba rih. Iko Allah. To yanzu dai mun san ya ba mu minti 5 mu karɓi tambayoyi.
Sise.
Don ga karatun Alpha Radio ne 104.9 no kwama tana kuma da iko Allah suna sama.
Insha Allah.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
A bayan Allah, gabanin mu buɗe tambayoyi, shine na farko abin da nake son in gaya mana ne, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Muna da da'awa on the 3rd of February. To amma dama wai abun ka yi shi da ikhlasi kun ka gyara zuciya, sai Ubangiji Allah ya buɗe maka wani hanya daban.
Insha Allah.
Ina nan sai ga yan Ashaman sun kira ni, su Sheikh Muhammad Umar, suka ce malam abu ya sake. Nace ya mana ya sake ba ku zuwa? Suka ce mun zo amma zuwan ya sake. Nace lafiya? Suka ce on the 3rd nan mun yi ƙoƙari mun gayyaci Sheikh Daurawa na Kano.
Allahu Akbar.
Kuma ya amince ya sauko Ghana on the 3rd. Shi yasa on the 3rd nan na February nan Daurawa ya sauko Ghana da ikon Allah.
Allahu Akbar.
In ya sauko, ya sauko yayi Juma'a can a Shama. Su yi wa'azi da Juma'a da Asabar a Shama da Accra. Sannan ranar Lahadi kuma su sauko muna kuma shi Darul Hadith.
Allahu Akbar.
Ranar Lahadin nan in sun sauko da sassafe za su sauko. Domin karatun Daurawa in ya sauko kuma shi biyu ne.
Sise.
Tafsirinmu da muke yi majalisin Sheikh Taufik kan kujerar Sheikh Taufik nan ranar Lahadin nan wanda yake on the 5th kenan, Sheikh Daurawa shi dai zauna kan wannan kujerar.
Allahu Akbar.
Kuma akwai maudu'i da zai muna na musamman na awa ɗaya. Sannan minti 30 za mu raba takardu cikin masallacin ko'ina, kowa ya zana tambayoyin shi, zai karatu awa ɗaya wanda yake yana da alaka da aqida. Sannan minti 30 nan sai kuma mu bashi a yi tambayoyi, muna karanta masa tambayoyi don ba mu so wani ya jefa masa tambayan da bai yi ba.
Sisi.
Don wani shi bai san zai tashi kwama tanan shi, shi ya ga bakon malami. To mun yadda ba, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Da yayin wannan karatun nan shikenan ya muna sallan isha, ya muna sallan maghrib, ya muna sallan isha.
Allahu Akbar.
Sai su je su huta. Bayan sun huta ƙarfe 8 ranar Lahadin nan, to wannan fagen su ne. Sheikh Yusuf ya yi karatu kaɗan, Sheikh Muhammad ya yi karatu kaɗan, daga 10 har zuwa 11:30 har zuwa 12 duka na Sheikh Daurawa ne.
Allahu Akbar.
Da ikon Allah.
Insha Allah.
Mu ba mu da komai shi kallo.
Insha Allah.
Kuma mu ɗauki karatu da ikon Allah. Shi yasa wanga shine barnamijin mu na on the 3rd of February. Banda juma'an gaban mun ga sabon juma'a kenan. Banda lahadin gaban mun ga sabon Lahadi kenan. Jama'a muna roƙon ku. Duk wani abin da ka san zaka yi ka taimaka da shi, domin jama'a sun biyo shi su zo na Accra. Kai buhun shinkafa zaka bayar, kai zaka yi ka sai ya sunan shi rago ne, ko zaka sai muna shanu ne, ko duk abin da zaka iya. Saboda Allah ka iya ka call mu ko kuma ka turo muna kuɗi kan 0244 722 652, 0244 722 652. Amma juma'an ga muna kofan gidan babanmu Malam Sayyidi Marigayi Ali N Dauda. Wurin za mu girka wa'azi tun daga ƙarfe 8 har zuwa 12. Wanga shine barnamijin mu. Kan haka hada wal ilmu inda Allah. Zamu buɗe tambayoyi, muna roƙon minti 5 saboda ayi tambayoyi kuma mu inda ikon jawabi a baya. Na
0504 911.
Allah Ubangiji ya zamanin da kyau.
Amin amin.
An yi wannan bayani an yi masa ana sa da sai bayani da ya ce ga Allah Ubangiji saka maka da alheri. Allah ya saka zo da ƙarfi shi ne irin ba mutane muna Allah Ubangiji ke da ke yi wurin kan duk addinin musulunci da baka faɗi ba da salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hada ahlan wa sahlan wa marhaba. Tunda muke sunan ka to kaga mun kaddama ka kenan.
Allah saka da malam.
Ina.
Allah saka da malam.
Ahlan wa sahlan.
Allah kara ma malam lafiya.
Amin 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 amin.
Allah tabbatar da digadigan shi kan gaskiyan da yake faɗi. Da dawwama kai mu kuma da muke ji mu yi aiki da shi, ba zallan mu ji mu ce wa'azi ya yi daɗi ba. Allah sa mun ji mu yi aiki da shi. Waɗannan bakin malumman nan da za su hazarto kuma wurin za su hazarto mana daga darin hadis.
Na'am.
Allah kawo su lafiya ya kuma koma da su lafiya, ya ba mu abin da za mu tarbe su da shi.
Amin amin amin.
Assalamu alaikum.
Jazakallahu khairan, barakallahu fik. Lambar da za a taimaka kan shine 0244 722 52. Ana mun ba alfahari da zuwan Allah ku tura wannan sanarwar nan batutuwan Daurawa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Malam, tambaya ne ke shi ne kamar misali, kamar iyaye da ke zuwa wajen boka suna cewa kamar a yi duba da su menene ba wannan na hukunci wannan iyayen matan.
To kamar masu bokan nan na jin na riga na yi bayani, zuwa wurin boka kafirci ne. Zuwa wurin boka ka kafirce ma Allah, ka kafirce ma abin da aka saukar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ka zuwa wurin boka ba daidai ba ne, ko me za ka zo ka sami wurin shi ba daidai ba ne. Na'am.
Hello?
Ina jin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Na'am.
Ya Ustaz Muhammadu Bakar ke magana da kai.
Na'am. Na'am, tafadhal.
To Ustaz, Darul Hadis, Darul Hadis, Darul Hadis nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Naga taken shi ne ainihin matsayin zaman.
Na'am.
To hadis, Ustaz, kana kafa Darul Hadis a cikin Kumashin.
Na'am. Na'am.
Ka san Darul Hadis da wani suna na shigar sarka 2022.
Shigan sarka 2022.
Eh, kamin a kafa Darul Hadis.
Kace 2022.
Eh, namban gidan sarkan su nan. Ai maluma biyu aka sa wayan da sahabai.
Ina yin bayanin kai.
To, Masjidin Takwa da Darul Hadis, muna son mu san bambanci shi.
Na'am. Na'am. Okay, to ba da ma yayi.
Sannan batun matan nan da kayin nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da ya sa annabi ya ce alaihi salatu wassalam ya ce in namiji kai aure ka samu rabin addininka.
Na'am. Allahu akbar.
Sannan cikin kalmominka ka ce matan su za su kashe ka, su ma wanka, su ma likafani, su je su bisa ka tun lokacin mutuwanka bai kai ba.
Na'am.
To lokacin sauran kwana nawa ne da ka mutu? Muke neman tarin bayani. Salamu alaikum.
Babu shakka batun 2022 shi ban gane wannan bayanin ban ta fata ko da daga baya karin bayani. Jami'ut Taqwa sunan masallacin kenan. Darul Hadith sunan markazin kenan. Shi yasa da Darul Hadith da Jami'ut Taqwa aqidar su shine aqidatu ahli sunna wal jama'a. Jami'ut Taqwa bi ma'ana sunan masallacin mu kenan. Sannan Darul Hadith sunan makarantar mu kenan. Menene aqidar mu da muke tafiya kai? Shine aqidatu ahli sunnati wal jama'a. Sannan batun mata da manzo Allah ce wai duk wanda yayi aure fa qad istakmala nisfa dini. Babu shakka zama da mata ai da mana bayan manzo Allah ce a duniya mata wa khairu mata'iha imra'atun salihah. Mace ita ce abin da ke sa mutum ya ji daɗin rayuwar shi. Bayanin da na yi na cikin baka yi hankali ba, bi ma'ana almar'atu sayyi'a kenan, mace banza kenan. Cikin baka yi hankali da mace banza ba, to wallahi ta kashe ka. Abin da nake nufi da ta kashe ka, bi ma'ana a tabi'o'inta ya iya sa ka cikin mummunan hali har ya sa ka zama mutum daban. Kan ke wanga bayani, amma ba wai kamar na ce mata na kashi ba ne. Eh, ai da manzo Allah da yake bayanin mata ya kawo, ya ce ya shiga gidan, ya shiga wutar jahannama, ya iske mata biyu a wurin nan. Sai mata suka tambaye shi, manzo Allah lafiya? Sai ya ce yakfurna al-ashir, saba ma aure shi ya sa mata su tabbata cikin wutar jahannama. To manzo Allah ya yi wanga bayani ba don ya zarge su ba ne. Ya samu na wani bayani nan ba don mu zarge su ba ne, muna gaya musu ne don su iya su sake. Kuma muna wanga bayanin ga mun zo kan arrajul salih, wane ne namijin ƙwarai? Muka kai kan mazan sai mu zai da kanmu. Shi yasa ana buga nan ne, ana buga nan, mun gane kan. Na'am.
Muna jin kai.
A to ina jin mun kawo ƙarshe kenan. Duk wani abin da muka yi shi daidai, to muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu ikhlas, kuma ba iya mu ba ne, Ubangiji Allah ya samu shi a cikin mizani. Inda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ka yafe shi. Tawfik Allah ka ji kansa, Ubangiji Allah ka ji kansa da sauran abokansa baki da suka riga mu gidan lahira, Allah ka yi jin kansu. Da na zaura na gaishe Alhaji Badawi, Alhaji Sidi ta dukansu ni kakanni na ne. Da na yi magana, ina magana da su suna raye suna ji, amma yau ina magana su ba sun kwan babu. Ikon Allah, ikon Allah. To Allah na roƙon ka duk wanda ya mutu kan Islama, Ubangiji Allah ka ji ka su duka baki ɗaya. Ubangiji Allah ka rufa mu dukan su asiri, bayan su Allah ka rufa bayan asiri, zuriyar su Allah ka tayyaba. Nur Hamida, Ubangiji Allah ka kare mu. Ubangiji wanka bawan Allah yanda ya rufa ma addinin ka asiri, to Allah ka rufa mai asiri. Ubangiji Allah duk abin da ya same shi cikin rayuwar shi, Allah ka sa ya zama alkhairi. Wanda zai zo ya zama damuwa, Allah ka kare shi. Wanda kuma alkhairi ne, Allah ina roƙonka ka masa ruwa alkhairi. Bakin da za mu yi, Allah kawo su lafiya kamar da Salih yayi addu'a. Allah ka kawo su lafiya, mu yi taron lafiya. Sannan Ubangiji Allah ka koma su gida kuma lafiya. Darul Hadith, Allah mun da ke Darul Hadith mun sa hannunka. Ubangiji Allah ka kiyaye mu Darul Hadith, Allah ka kiyaye mu Darul Hadith a duniya da lahira. Allah ka ba mu kana'a. Ubangiji duk wani abin da za mu yi don takara da wani, Allah ka samu. Allah ka ba mu ikhlas, kuma ka tabbatar da ita akan manhajin salaf al-abrar. Allahumma ighfir lana وارفع درجته في العلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. السلام عليكم ورحمة